Assalamu alaikum, barka da zuwa shafin Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raqim Agadez daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Ali Jabbari Al-Agadasi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana musulman duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu magana suna cewa wai kar mutane su ɗauka shirin mazaje mutuwansu ne, kalla, ba haka ba ne. A wani lokaci masu magana na cewa aiki ya fi surutu yawa. Abin da muka mai da hankali kawai a gaban yanzu shine aiki, irin yadda Maulana Amir Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul ya ɗora mu a kai kafin ya fito daga ɗakin halwa, kafin ya fito daga makarantar Annabi Yusuf alaihi salam. Iya abin da muka ga shi ne mafi a'ala muke, shi yasa muka ɗan yi shiru na wani lokaci. To amma shirun yana haifar da wasu abubuwa na ban takaici, ban mamaki. Kamar yadda na ga wani muna kyautar zaton Battijani ne ya ɗauko maganan wawan malamin nan na Kano Abdul Wahabi ya sa a TikTok, tunda yanzu rayuwa ya koma kan TikTok, ya ɗora a TikTok inda Abdul Wahabi yake magana a kan malaminmu Maulana Amir Wa'izi na Sheikh Abdul Jabbari da irin shawarwarin da yake ba wa gwamnati ta gaggauta ɗaukan mataki a kansa. Ba sani ba wannan magana tsohon magana ne ko sabo? To koma menene, idan cuta ya maimaitu sai magani ya maimaitu. Abdulwahabi ya kawo maganganun malam da ke cewa ya fito yawo gaba gadi. To mu dai dilalin wadanni ne, mun san kuɗin jarirai. Batun na fito yawo gaba gadi a matsalan ilimi malam yake magana. A kuma batun yadda aka gan shi da yadda aka gamu da sanduna da takubba, wannan kalman na fito yawo gaba gadi baya kan harshen malam a wannan rana, a wannan waƙi'a. Azkaru muke yi da takabiratu da salatayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a yayin da muka je ƙwato masallacinmu na tsamiyan dillalan Dala'ilu wanda ku 'yan izala kuka ƙwace da ƙarfi da makamai, kuka je kuka yi niyan ƙwacewa. Malam ya nuna muku ba ku isa ba. Malam bai taɓa furta ya fito yawo gaba gadi a al'amarin duniya ba. Ya fito yawo gaba gadi da yake faɗa a lamarin addini ne, mas'alan addini, mas'alan ilimi na addini. Ina so ma gyara a kan wannan. Dai dai kai ba Bahaushe ba ne, amma inda da kaifin basira tsawon zamanka a ƙasar Hausa ya kamata ka rinƙa fahimtar Hausa. Allah Ubangiji ya shiga lamarinmu. A ƙoƙarinka na ka tunzura gwamnati ta ɗau mataki a kan malam, wanda kuma ina kyautata zaton irin abin da ya faru kenan, ko gangamin da kuka yi kuka je wajen shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, da mun kyautata zaton ya yi watsi da lamarinku, amma abin da ya biyo baya muke tunanin wal Allah an samu zamiyan ƙafa, Wala Allah kun yi amfani da kalmomin da wala Allah kuka iya convincing ɗinsa ta kai ga muna tsammanin za mu ga malam a waje kafin yanke hukuncin nan. Da aka zo kuma sai muka ji hukuncin ma ya saɓa ma hankali. Da wannan muke kyautata zaton alƙali Sarki Yola abun ya fi ƙarfinsa ne. Amma kuma duk ta kai da ka kawo, duk yadda ta je ta zo, ai wawa ba mahaukaci ba ne. Shi ma kansa mai girma shugaban ƙasan muna jan hankalinsa har yanzu da sauran lokaci. Alƙalami bai bushe ba. Ya yi hattara da ku, maƙaryata ne ku, munafukan addini ne ku, munafukan addini ne da rayuwa. Bilhassali kai muna zargin wala Allah, wala Allah kana baƙin ciki da ɗorewar Najeriya, ko kuma baƙin ciki da ganin Najeriya ta fi ƙasan da ka fito. Muna zargin haka. Don haka ka bi a hankali. Najeriya rahamar Allah ce ga su 'yan Najeriyan da 'yan Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wargajewanta musiba ne ba kaɗan ba wa duniya, ba ma Afirka kawai ba, ballantana Najeriya. Don haka ka yi a hankali. A yadda ka yi ƙoƙarin ka kwatanta ayyukan 'yan Ashabul Kahfi da na Boko Haram, ai in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Ya kamata ka sani babu alaƙa ko na kusa ko na nesa, babu alaƙa tsakanin ayyukan 'yan Ashabul Kahfi da na Boko Haram. Boko Haramun dai ka sani gyauro ne na Izala. Tauhidinku guda, aƙidanku guda, littattafanku guda, shehinanku iri ɗaya. Littattafanku iri ɗaya, shehunanku iri ɗaya, aƙidanku iri ɗaya, masharabinku iri ɗaya, tauhidinku iri ɗaya, komunku iri ɗaya. Bambancinku da su ɗaya shine ku da yake kun ɗanɗana zaƙin rayuwa. In kuka ga wuta kukan kauce, kukan yi alkafura ku kauce. Su kuma yara ne, ba su tsoron mutuwa. Abinda kuka ɗora su a kai su suke so su ɗabbaƙar. Ko kuma in kun ga wuta kukan kauce. Don haka babu yadda za ka kwatanta mu da Boko Haram ko misƙala zarratin, ko a kusa ko a nesa, da kowane irin ɗabi'a. Makamai dai ka san ku kuka saya musu makamai, ko kuka zuga su suka mallaki makamai. Muna da fatoyinku, muna da karance-karancenku, muna da rubuce-rubucenku, muna da rubuce-rubucen magabatanku. Mu ko ka sani ba mu da makamin da ya wuce carbi, wanda kuke ce haramun ne carbi. To mu shi ne makaminmu. Carbi ba haramun ba ne a wajenmu. Shi muke ɗauka mu gaya wa Allah, kuma mun gaya masa har yau har gobe muna gaya masa. Mun ga abubuwan da muka gani, muna kuma sauraron wanda muke sauraro. Da yardan Allah zai mana maganin ku. Ga ita gwamnati kuma muna jan hankalinta ta nemi karatuttukan malam da ya zuwa ga gwamnati. Matsalolin nan da maganinta yana cikin zuwa ga gwamnati bi iznillahi ta'ala. Daga yau in dai gwamnati za ta saurari wannan, kun baro ku je ku ɗora ta a igiyan zare, kun baro ku ɗora ta a gadon zare, ma'ana ku loɓa ta, ta yi tsalle ɗaya ta faɗa rami, ta yi dubu ba ta fito ba, irin yadda kuka yi wa mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Wallahi duk cikanmu, na ce duk cikanmu, mafi yawan al'umman Najeriya da musulmi da Kirista da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan shi'a da koma waye, Mun yi imani Buhari yana da zare da alluran ɗinke matsalolin Najeriya a baya. Amma tun da kuka loɓa shi, ya yi aika-aika, ya zubar da jinin bayan Allah, kuna gani da al'amuran ƙasan ta taɓarɓarewa. Ba gwamnatin Buhari ba, ba Najeriya ba, duniyan ma ta shiga tangal-tangal. A tara hankali, yawwa. In an ƙi ji ba za a ƙi gani ba. Littattafanku, Kitabut Tauhidi da sauran littattafai, ai ƙazanta na ciki. A je in kun isa ku fito ku sa littattafan a duniya ku karanta, duniya ta ji me ke faruwa. Ba kana nan ka ɓuya a loko sai abin da ka ga dama kake gaya wa mutanenku. Kuma ba ma abin tausayi kamar waɗanda suke sauraron ka. Mutum ba Hausa ba, ba kaifin hankali ba, ba zurfin tunani ba. Magana in zai yi na minti 5 sai ka kama shi da tanakuli, tufka da warwara. Amma a ce an zo ana gaban ana ganin shi ne malami. Ni ina har yanzu fa ina mamaki. Ko dai wani laifi ne Najeriya ta yi ma Allah da irin waɗannan mutane. Amma in ba haka ba, al'amarin da ban tsoro. Don dai ya zuwa yanzu, duk mutumin da ya ce bai san karantarwar Malam Abdul Jabbari ba, to abin a tausaya masa ne. Duk mutumin da bai san karantarwar Malam Abdul Jabbari ba, abin a tausaya masa ne. Don haka wani malami ya zo ya zuga duniya cewa karantarwar Malam Abdul Jabbari yana da kamanceceniya da na Boko Haram, wannan ƙarya yake. Da yake ce ga Boko Haram tun da suka fara an kasa taka musu burki ko an kasa maganinsu. Shekara nawa Boko Haram ta yi da ɓullowa? Shekara nawa muka yi? Malam Abdul Jabbari ya samu sama da shekara 20 yana da'awa, yana tara matasa, yana shayar da su madaran ilimi da irin hatsarin da addini ya faɗa ciki. Ko faɗa ya kama tsakaninmu da abokan faɗanmu, ba ma ɗaukan mataki, ba ma ɗaukan makami. Saboda karantarwa Malam Abdul Jabbari. Faɗa dai ya kama tsakaninmu da abokan faɗa a wani lamari na daban, ba ma ɗaukan makami. Kuma duk yadda kuka kai da zagin annabi da kuke yi, zagin annabi da kuke yi ku 'yan Izala Abdul Wahabi, cewa iyayen annabi 'yan wuta ne, ba zagin da ya fi wannan. Yana fitsari a tsaye, ba zagin da ya fi wannan. Yana zuwa ɗakin wata mata a gidan mijinta ta masa abinci ya ci, tana kama masa ƙwarƙwata, ya tada kai da cinyanta, tana kama masa ƙwarƙwata, ba zagin da ya fi wannan. Wata mata ta zo ta same shi ta ce tana da buƙata da shi, ya ce je ki ki samu inda ya miki, zan zo in biya miki buƙatanki. Babu zagin da ya fi wannan. Yana kwance a mayafi da Nana Aisha, matansa suka turo Nana Fatima wai ta zo ta ce ya rinƙa adalci a tsakaninsu, ya rinƙa adalci. Ku fa gane, ana nufin annabi wa iyazu billahi ba fa adali ba ne, don haka matansa sun turo yarsa ya rinƙa adalci. Babu zagin annabi kamar wannan. Ku ne maɗauka kwarin zagin annabi, ku ne maɗauka tutan zagin annabi. To duk da waɗannan abubuwa da kuke yi, muna tafasa muna tunzura, ba mu taɓa ɗaukan ko da bulala mu tsala muku ba. Illa iyaka in abun ya mana zafi sai dai mu shiga ɗaki mu yi ta kuka. In mun share hawayenmu mu fito mu gaya wa duniya ƙarya kuke yi, mu ce su yi hattara da ku, ƙarya kuke. Kuma alhamdulillahi kun dai gani duniya tana hankalta, sun san ƙarya kuke. Yanzu kun baro da ku tara mutane ku ce iyayen annabi 'yan wuta ne. Domin me? Ai mun gani.
Yana yawo a social media, irin limamanku ya hau zai huɗu ba ya taɓa mutuncin annabi, take suka ruso shi. To irin abin da za a fara muku kenan har a masallatayyan da kuke ganin naku ne, almajiran naku ne, komai naku ne. Bi iznillahi ta'ala nan gaba ƙanƙani kuna fara taɓa mutuncin annabi, za ku ga abin da zai faru da ku. Maulana Amir Wa'izan Sharbata Abdul Jabari kam kuma kun san ƙarya kuke yi. Abin da kuka yi kun yi, abin da kuka yi kun yi. Amma alhamdulillahi mu abin da muke cewa liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Addu'an da yi ne Allah subhanahu ta'ala ya amsa masa, rabbi bi kun fayakunu tajalla likai yadru ma kana da raina. Duk wani motsi da aka yi na taɓa mutuncin malam ko na tozarta shi, sai ya zamo masa rahama, sai ya zamo ƙarin fahimtar al'umma akan karantarwansa. Malam baya da wani hadafi da ya wuce a fahimci rantsin da musulunci ke ciki. An fahimta ana kuma kan fahimta. An fahimta ana kuma kan fahimta. Abin da ya shafi rayuwansa, ƙaddaransa, ransa, wannan yana hannun Allah. In kuna ganin kun yi ƙarfin da za ku zartar da hukuncin kisa a kansa, wallahi tallahi billahi, ran da duk aka ɗauki kiransa sai kun gwammace da dama ba a yi abin da aka yi ba. Yauwa. Boko Haram, Boko Haram, ga kunan manyan 'yan Boko Haram. Kaza in ta tashi kasawa cikin dare a gidajenmu, in ba sa'a ba haka za ta yi mushe saboda lalimen abun yanka. Ku ko ciki kuke da makamai a gidajenku da gonakinku. Yawwa. ‘Ya'yanku Boko Haram da suka ga ba za su iya haƙuri ba suka bazama daji. Ku bi a hankali. Su ma 'yan Boko Haram ɗin muna kyautata musu zato bi iznillahi ta'ala, albarkan karantarwar malam za su fahimci abin da yake faruwa, za su dawo cikin hayyacinsu. Su zo mu haɗu da su, mu da ku, da mu da su mu yaƙe ku, yaƙa na ilimi. Ƙarshe ba sa'a ba, kwaye ta gudun hijira kamar kai kama sai dai ka koma garinku, ka koma ƙasanku. Kwana in ban da hasada ba abin da ya cika ƙirjinku. Yanzu Malam Abdul Jabari me yake da shi? Irin aikin da bawan Allah ne yake ma addinin Allah. Wallahi kamata a ce yana da jirgin sama nasa na kansa wanda duk inda zai je da'awa ko wata jirgin addinin Allah ciki zai shiga. Amma kana gani motan da yake da shi kyauta fa aka bashi, wanda motan bata wuce motan aikan cefanen gidan wani ba. In tufafi ne kuma da yake sawa, almajiransa suke ɗinka masa. Domin me? Mu gani muke malami kamar sa bai kamata ya rinƙa shiga irin na shiga dai na masu gudun duniya. Gudun duniya a yi a zuci, amma yanzu tun da duniya ta zama wani abu na daban, wai a Najeriya kamar da shi Gwamna Ganduje ya nuna abin nan, SMO aka a wani littafinsa wani shekaru 40 da suka wuce, wani labari yake bayarwa, wai in Nigeria your car tells who you are. A Najeriya riganka ne ke fasarta waye kai. To amma yanzu a Kano Ganduje ya nuna mana cewa a Kano riganka shi ke fasarta waye kai. Gashi kai ma ka zo ka bi sawu. Ya yi shiga ya hau mota. Ina motan? Wace mota? Wace mota? Motan da bata wuce miliyan 20 ba in ta kai, ko ka ce miliyan 30 bata wuce miliyan 30 ba in ta kai. Ka je ka ga masu alfahari da motoci da suke. Kuma duk yadda mutum yake jin ya ƙasaita zai shiga mota, Malam Abdul Jabbari ne mafi a'ala da ya shiga wannan motan in dai muna da tunani. Idan har fastoci za su mallaki motoci na ɗaruruwan miliyoyi da jiragen sama, fi ma labudda malaman addini irin su Malam Abdul Jabbari su mallaki wannan, ba irin ku ba. Kukan 'yanci da addini ne. Kamar kai dai kan wanda na ɗaya ba ka ma fahimci addini ba, ballantana ka karantar, babu dalilin da za a je da kai daɗi. Daidai kuma da yake izalan ga yadda take, ina ganin ba su da gwani kamar ka. Amma dai in dai irin ku ne malamai, to sai in ce malanta ya gaida na gaba. Ai ba kai ba, su wayayyun malaman ma a cikinku, mu faɗa mu nanata, sun koma 'yan ayyare nanayi. Kai kan baka da bakin magana. Duk Allah da ma izala za ta ɗauki shawara na, in ana son isar da saƙo irin a nemi fasihai wanda za su isar da saƙon da wala Allah ko ba kuma zai ɗan kama hankalin mai hankali kafin ya je ya sake tunani. Amma ka fito ka ce ana cin mutuncin sahabbai, wasu sahabbai, duk sahabin da ya taɓa mutuncin annabi, za mu fito mu gaya wa duniya ƙarya yake yi. Za mu fito mu gaya wa duniya ƙarya yake yi. Musamman Anas da ya ruwaito iyayen annabi 'yan wuta ne, mun gaya wa duniya ƙarya yake. Da ya ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallam wa iyaz billahi na fitsari a tsaye, mun gaya wa duniya Anas ƙarya yake. Musamman Anas da ya ruwaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana kewaye matansa sau biyu a wuni guda, su 11 ko su 9. Muna gaya wa duniya ƙarya yake. Kiristoci sun sha takura mu da tambaya da mukan ɗaurawan mazari, amma yanzu Maulana Amir Wa'izina ya fito mana da kusumbi da kazazan matsalan, mun gane Anas ƙarya yake yi. In wannan shine taɓa mutuncin sahabbai, mun faɗa muna nanatawa. Ƙarya Anas yake ce annabi ya ce iyayensa 'yan wuta ne. Ƙarya Anas yake ce annabi yana zuwa gidan wata matan aure ta masa abinci ya ci tana kama masa kwarkwata. Domin mu cewa muke manzo sallallahu alaihi wasallama ƙuda ma baya taɓa jikinsa, ballantana kwarkwata ta samu wajen zama. Ƙarya Anas yake ya ce, ƙarya Anas yake ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya tare da Nana Safiya a bayan dawowa daga yaƙin Haibar, ba istibra'i, ba wannan ba wancan. Mun gaya wa duniya ƙarya Anas yake yi. Abinda kawai ya kamata, kamar da wani kamar ka ce masa fasihin ɗan izala yake ce, in ce an ce Buhari ne ya ruwaito, to maimakon mu ce Anas ƙarya yake, me zai hana mu ce Buhari? To duk dai bata canza zani ba. An ce Anas ne ya ce. Abin da ya kamata ku zo ku mana, ku bincika ku tabbatar mana cewa Anas bai faɗi haka ba, to sai mu koma kan Buhari. Amma tun da har kuka ce mana Buhari magaskaci ne, don haka mun tsaya a yadda kuka ce magaskacin ne ya ruwaito Anas ya ce, to mun gano cewa Anas na ɗaya bai yi zamani da annabi da har zai iya ruwaitan wani al'amura ba, kamar da Nana Aisha alaihi salam take faɗa cewa kar ku dakata Anas, yaro ne ƙanƙani bai da bakin magana zamanin manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nana Aisha ke magana 'yan uwa alaihi salam, Ummul mu'minina Nana Aisha yar sayyidina Abubakar ita take magana. Yawwa. Kuma sayyidina Abdullahi dan Umar shi ma ya faɗa Anas molon kayaki, abubuwan da yake faɗa ƙarerayi ne, mu ma mun faɗa. A kan lamarin manzo sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya fi ƙarfin mu ce masa maƙaryaci, amma in a wani janibi ne za mu iya kama harshe. Amma yadda kuka ɗauko hanyar rusa annabin rahama da addinin Allah, babu yadda za a yi mu ƙyale mawaranku ba mu bi ta kansu ba. Ƙarya suke, ƙarya suke, Ƙarya suke. Kuma ayyukan Maulana Amir Wa'izina ba wani abu yake yi ba illa fito da wa'annan hadisai, ƙazaman hadisai, fito da wa'annan ƙazaman hadisai ya ƙaryata su, ba kuma da molanka ba, a'a, da dalilai da ko kurma makaho zai gamsu. Wanda duk kaga bai gamsu ba, wanda duk bai gane ba, to sai dai mu ce wa iyazu billahi, muna roƙon Allah sauƙin wannan al'amari. Kuma a bi a hankali, kowa ya shafa wa kansa ruwa, kowa ya shafa wa kansa ruwa. Allah na nan na madakata. Kun cutar da malam, kuna kuma kan cutar da shi. Ku bi a hankali, kar talalan da Allah yake muku ya kai ga shafan wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Muna ganin yadda Allah subhanahu ta'ala yake yi da ku ɗaya bayan ɗaya. Muna ganin yadda Allah ke yi da ku ɗaya bayan ɗaya. Kuma mu muke roƙon Allah ya muku irin wannan da faɗinmu, Allah subhanahu ta'ala ka isar mana, ka nuna mana da duniya cewa ka isar mana, har mu gamsu da cewa ka isar mana. Muke ce ma Allah, ya Allah, duk mahaluki ne ke nufin cutar da mu a addini da rayuwa, Allah kana maganinsa. Muke gaya ma Allah, ya Allah, da harshen wanda aka zalunta, duk wanda ya zalunce mu, Allah Ubangiji ka isar mana. Muke cewa ya Allah, da harshen mu na raunana, wanda duk ya kasa haƙuri lamarin Allah Ubangiji ka mana maganinsa. Ba mu damu kowa ba, wanda ya dame mu Allah ka dame shi. Muna ji, muna gani, muna kuma godiya wa Allah da faɗin rabbi kama an'amta fazid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.